الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu sauraron mu na nesa da na kusa, na birni da ƙauye, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya Allah makaɗaici, mai kowa mai komai, wadda ya nufi mu a raye, ya kama safiyan wannan rana na Juma'a. Ranar Juma'a ɗaya ce daga cikin ranakun Idi na Musulunci. Muna godiya Allah makaɗaicin sarki da ya sake haɗa mu da ku a wannan fili namu na Musulunci da rayuwa ta gari, ta kafan gidan wannan rediyo, Rediyo Albarka da ke cikin wannan gari tamu ta Bauchi. Ba za mu gushe ba, a kullum muna addu'a, muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara albarka ma wannan gidan rediyo, wadda wannan gidan rediyo wadda ya asasa ta, Allah ya saka masa da alkhairi. Ma'aikatanta, Allah nufe su da amfana duniyarsu da lahiransu, ya ƙara musu fasaha da sanin makaman aiki. ‘Yan uwa, insha Allah a wannan fili namu na Musulunci da rayuwa ta gari, yau za mu gabatar da darasi na 149 da yardan Allah Ta'ala. Kuma yau za mu yi turmi na biyu ne na darasin da muka faro a satin da ya gabata. Mun yi bayani akan matsayi, darajoji da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayar wa manzonsa sallallahu alaihi wasallam na ɗaukaka. Daraja da Allah ya masa, fifita shi da Allah ya akan sauran halittu, da zamuwan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aiko shi da Allah ya a matsayin manzo, rahama ce ga dukkanin talikai. In an ce talikai da Larabci, ana nufin wato duk wani abu kuma bayan Allah, abin da ake kira alamu. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, haka Allah ya faɗa. Allah ya ce ba mu aiko ka ba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai don ka zamo rahama ga dukkanin talikai. In an ce talikai, kullu ma adallah, duk wani abu koma bayan Allah su ake kira talikai. Sai a ce alamul mala'ika, alamul jinni, alamul insi, alamul hayawanat da sauransu. To zuwan Annabi babbar rahama ce gare mu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara salati da taslimi wannan fiyayyen halitta, masoyi abin so, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu ɗora ne akan inda muka kwana a wancan sati. Muna magana akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka za mu ci gaba da karatun in mun karanto da Larabci, sai kuma mu zo mu rinka binsa da fassara ɗaya bayan ɗaya. Alhamdulillahi, malam ya ci gaba da cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innahu abdun rasul, wa lam yaj'alhu Allahu malikan rasula, walakin abdan rasulan ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaqi wa yatazawwaju an-nisaa wa yafrahu kama yafrahu an-nasu wa yadhaku kama yadhakun wa yahzunu kama yahzanun wa yabki kama yabkun. Lahu kamilu sifat al-bashariyya fi atammi suratin wa akrami halatin mardiyya. Allahu akbar. Fiyayyen halitta Annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Malam sai ya ce, walam yaj'alhu Allahu malikan rasulan. Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi manzo ne, amma ba mutum ne wanda ya zo ya yi mulki irin na masu mulki ba. Shi manzo ne, bawa ne na Allah kuma manzo. Allah ya ba shi zaɓi ma in yana so ya zamo manzo kuma mai mulki, Annabi ya ce a'a, baya da buƙata. Wata rana makafiran Makka suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gori, sun jefe shi da talauci ke damun sa, yasa ya zo musu da sabon addini. Talauci ne, rashi ne, bayi da shi ne. Allah sai ji wannan gori da aka yi wa annabinsa, Allah sai yi kishin annabinsa sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya so ya rarrashi annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ya taho Zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya yi masa sallama ya gaishe shi, ya ce ina tare ne da mala'ikan da Allah ya wakilta shi akan dukkanin duwatsu. Ga abin da Ubangiji ya ce, an baka zaɓi, ga Jabalu Abu Qubaisin, in kana buƙata wannan babban dutse da ke wannan gari na Maka, in kana buƙata a niƙe maka shi, a niƙe maka shi ya zama maka dinari ko dirhami ko zinari ya narke, Allah ya mayar maka da shi ya zama tarin kuɗi da zaka ɗauka kana sarrafa shi wa bukatunka da hidiman jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi yake ce, a'a, ina godiya ma Allah tabaraka ta'ala, na gode. Ni dai Ubangiji na zaɓi ya bar ni bawa manzo. Allahu akbar, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Annabi ya bukaci Allah ya bar shi a matsayin bawa manzo, ya ce yana fatan ya zamo rayuwarsa kafafan. Allah ka bani abin da yau in an ci, gobe in ba a samu ba sai a haƙura. Wato ma'ana shi bai da bukatan tarin abin duniya, ba matsayi irin na duniya yake so ba. Na gode ya Ubangiji, amma abin da nake buƙata rayuwata da gudanar da rayuwar iyalaina, ya Ubangiji ka sa ya zama kafafan, wato in an samu an ci an sha a gode ma Allah ta'ala, gobe in kuma ba a samu ba sai ya haƙuri jibi a samu. Haka rayuwar Annabi ya kasance. Shi yasa sai da tuna Aisha radiyallahu anha take cewa mun rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma laqad yamlil hilalu summa hilalu summa hilalu salasu ahillatin. Tace wata guda ya wuce, wani watan ma ya kama, wani sabon watan ma ya kama, ba tare da mun ɗora tukunya akan murhu ba a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka tambaye ta, a'a, bima taqtatun wa bima ta'ishuna bihi, to ya kuke cin abinci, da me kuke rayuwa kenan? Sai take jibil aswadaini, tace baƙaƙe biyu muke rayuwa da shi, a ci dabino a sha ruwa. Allahu akbar, fiyayyen halitta fa. Tace sai mu ci dabino mu sha ruwa. Tace sai dai akwai wasu makwabtan manzo sallallahu alaihi wasallam suka masa mihinatul anz, wato suna da wani al'ada, sai mutum ya baka akuya na wuni ɗaya ko na wuni biyu, ka je ka rinka tatsan madaran kana amfani da shi kana a matsayin abinci. Ta ce to waɗannan makwabtanmu ne sukan ba da wannan irin wannan kyauta na a ba mu akuya mai madara mu a rinka tatsan madaran ana sha. Ta ce to su irin waɗannan ne da haka suka rayu. Wani lokaci kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka zo gidansa har ma sai ka samu an yi yanka, an zo ana raba nama, ko ban yadda a cinye naman nan a gidansa gaba ɗaya, makwabta su shaida, yan uwa ma su shaida, har ma in an irin wannan wankan, irin wannan yankan na dabba ana raba nama, yakan ci to kar ku mance fa akwai kawayen Khadijatu radiyallahu anha, wato bai manta da matansa Khadijatu, matansa ta fari, irin riƙon da ta masa, irin soyayya da ta nuna masa, ƙauna da ta nuna masa, tallafa masa da ta yi, rarrashinsa da ta rinƙa yi, sai sa bai mancewa da ita. Sai ce kar ku mance da ƙawayen nan na Khadijatu radiyallahu anha. Bi ma'ana in dai har za a ce an yanka rago, an zo an yi soya, an ware na farfesu, an ware na ganda, ai kaga akwai kenan, an samu wadata. To haka rayuwar Annabi yake, in an samu yakan ci, iyalansa ma su ci, kowa ma ya shaida. Wa ma bi ni'imati rabbika fa haddis. In Allah ya ni'imta ka, in Allah ya wadata ka, to iyalanka su shaida, makwabta su shaida, al'umma su shaida. Yayi ne shaidan ba ana ka je kai ta ba su labari, na samu kaza, na samu kaza. In dai ka samu, to iyalanka suka canji. In ka samu, yan uwanka masu shaida, ka dan ba su wani abu. Allah ne ya maka wannan umarni. Kar ka zama mai tsananin mako, ba ka kyautatawa wa kanka, ba ka kyautatawa wa iyalanka. Kana da halin da a ci abinci mai kyau, a sha mai kyau, amma a zo a gidanka tuwon nan datsa, mutum na ci na sosa masa wuya to saboda datsa ne. Kaga tuwon nan baƙiƙirin ɗin kuka, mutum ya ci sai ya wanke hannunsa da gaske, in ba ka yi shiga jama'a warin kuka na damun mutane. Su don haka wannan ba daidai ba ne. In dai akwai, to a ci sosai, a ci mai kyau kuma a ƙoshi, kamar yadda shi manzo sallallahu alaihi wasallam haka ya kasance rayuwarsa. In an samu akan amfana, in an samu akan ci, kuma da samu da rashi bai canja ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko da babu, Annabi bai zama bususu. Annabi yakan zauna shi mutum ne ma'abucin tsafta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma umarni da ayi tsafta, tsaftan jiki, tsaftan waje, tsaftan wurin zama. Haka yake, haka gidansa yake, kuma haka ya umarci a yi.
Har ma ya umarni mu rinka tsaftace tsakan gidajenmu, ya zama na da tsafta, kar mutum ya zama cikin gidansa ko ina shara, a ga gidan nan tsaf tsaf, kuma komai a tsare, komai an ajiye shi a inda ya dace a ajiye shi. Allah yana son haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu yi haka din, mu zama masu tsafta, mu zama masu tsari. Wannan ƙari kuma nasiha ne ga mata a cikin gida, saboda su suke kula mana da asasul bait, asasul baiti, kayan ɗaki, kayan tsakar gida, ya zama na da tsafta, ya zama ana kula da shi, kuma ana ajiye shi a inda ya dace a ajiye shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance abdan rasulan, bawa ne na Allah tabaraka ta'ala, manzo, bawa mai matuƙar biyayya ma Ubangiji, bawa mai matuƙar yin da'a ma Ubangiji, mai yin ayyuka domin neman yardan ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Malam ya ce to shi fa wannan manzo yi akulu ta'am, kamar yadda Allah ya ambata ne. Allah ma ya faɗa a Qur'ani, ba mu aiko ba wani manzo daga cikin manzanni ba, lalle akuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Kafiran Makka ne suka ce wannan wani irin manzo ne, ma li hazar rasul ya kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, wannan wani irin manzo ne, manzo kuma na cin abinci har ma na shiga cikin kasuwanni. Nabi wancan lokaci suna da kabaiwa a duniyar Larabawa wannan lokaci har ya zuwa ma yanzu. To annabi yana son kabaiwa. Wannan sahabi nasa shahararre Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ba mu wani labari. Labarin nan na cikin Sahihul Bukhari. Wani bawan Allah ne yana sana'an ɗinki, sana'an tana kai masa, shine sai shirya wata liyafa. A wannan liyafar sai ya gayyaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da izo domin karramawa. Annabi ya zo don ya ɗaga masa aji, shine manufan gayyatansa. Annabi sai ya ce wa wannan sahabi nasa Anas dan Malik ya masa rakiya ya zo su tafi. Da suka tafi aka kawo ga qadid, kaga shanyayyen nama kenan, ai kaga kilishi kenan, ga kilishi ga gwatan kabaiwa adduffa. Wannan bawan Allah sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sai na ga annabi ya fi, sai annabi ya kai hankalinsa zuwa ga gutan kabai wannan, sai yana bin inda gudajin kabai wannan yake, yana ɗauka yana ci.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irinka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yadda kake wannan magana, ya ji yadda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya yar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki ne.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mai aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na da irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.